Tamkar ba na abu ba. Sai ka rasa wace irin al'umma ce. Ɗazu nake gani wai gwamnatin jihar Kano ta kai Malam Jafar Jafar, mai wani kamfanin jarida Daily Nigerian. Yana da wata jarida wadda ake kira e-newspaper, irin jaridun da ake a kafafen abin nan, kafafen intanet. Wai ta kai shi ƙara, ko in ce wani daga cikin gwamnatin ya kai shi ƙara. Saboda shi Malam Jafar Jafar ya yi dogon bincike, ya gano a ofishin wannan kwamishinan an saci kuɗi biliyan 6.5, biliyan 6.5. Kuma ba wai kwamishina ba, a'a, shugaban ɓangaren protocol na kai da komowa ko na tsare-tsare na gidan na gwamna. Biliyan 6 fa da rabi. Saboda ya faɗi cewa, ya ce wai thieving aide, ya ce wai mai ba gwamna shawara, ɓarawon mai ba gwamna shawara, wai akan wannan ya kai shi ƙara. Don me zai kira shi da haka? Yan saboda Allah, idan kana son gaskiya, sai yanzu kaman yanzu yadda muke a haske, sai an gaya maka haske ne? Ai ka sani. Bahaushe ya ce kowa gyara ya sani, kowa bata ya sani. Kuma ai martaba aikin banza shi ke sa ake ci gaba da aikin banza. Da masu yin irin haka ana kaskantar da su, ba za su ci gaba da yi ba, za su bari. Amma saboda suna yi suna cin bulus, shi ya sanya. To shi ko Malam Jafar, sai ne mamaki, yana ɗan Kano ya kasa gane waye Malam Jafar. Ni da nake ɗan Zaria na san shi. Ya ce, a to ai in haka ne ma, sai ya ƙara bankaɗowa, ya ce ai har ma a cikin kuɗin da na ce ka sata biliyan 6.5, ka mai da biliyan 1 da miliyan 100 ka mayar. Zan kuma ƙara binciko wani, zan ƙara faɗa. To yanzu saboda Allah, wai ɓarawo ne, wai ga ɓarawo ga mai kaya, wai wanda ya yi laifi shine yake ikirarin bai yi laifi ba, kuma wanda ya faɗi cewa ya yi laifin wai shine mai laifi kuma. Saboda Allah, wace irin ƙasa ce wannan? Kuma ni a fahimtar da nama, shi Malam Jafar Jafar a cikin 'yan jaridu yana daga cikin waɗanda ba sa shakkar faɗar gaskiya akan kowaye. Kamun a naɗa sarkin Kano Sanusi a shekara ta 2014, yana daga cikin wanda suka ringa promoting ɗin shi, suka ringa magana duk abin da aka yi motsi a gidan gwamnati, ko na Abuja ko na Kano, wanda zai taɓa wani abu na Sunusi, sai ya magana a kai. Amma da Sunusi ya zo ya zama sarkin Kano, ya samu kuɗin gwamnatin masarautar Kano, Emirate ɗin Kano, ya samu kuɗin asusu na lalitar a baitulmalin masarautar Kano, ya dinga facaka da shi. Shi dai Malam Jafar Jafar shi ya fito kuma ya ringa kwarmato a kan ɓannar da sarkin Kano Sunusi yake da kuɗin masarautar Kano. Kaga kenan ya nuna gaskiya yake so. Na so ka ka zama sarki daban, amma yanzu ka zo ka zama sarki kana ba daidai ba, to yanzu kuma abin da kake dole duniya ta sani. Kuma a da ake magana yanzu, gwamnan da ke jihar Kano lokacin ran da aka fara cewa an tsaye da shi takara shekara ta 2018, abin da shi Malam Jafar Jafar ya rubuta a jarida shine ba sa jin daɗin tsaida Abba Almutakabbir a matsayin gwamnan Kano. Abba mai girman kai, haka ya faɗa. Da kuma Abban ya zo ya canza ya kuma goyi bayan shi. Da aka zo aka yi abin da aka yi a zaɓe na magudin zaɓen shekara ta 2019, shi ya dinga kwarmato a kai. To kaga kenan ya nuna shi yana da principle na tsarin shi. In ka yi daidai a faɗa, ka yi ba daidai ba a faɗa. To wai a Najeriya yanzu wanda ya yi ba daidai ba, wai shi ne yake da bakin magana. Saboda Allah, wannan wani irin wace irin ƙasa ce?